Tabbat yada abi lahabin wa tabba, hannayen Abu Lahabin ya halaka, shi ma ya halaka. Hannun ka nuna annabi da yatsa, Allah baka isa ba. Annabi ya fi ƙarfin a nuna shi da yatsa. Da ya nuna annabi da yatsa, sai ga wannan aya ta sauka har zuwa ƙarshen ta. Kuma Abu Lahab sai da ya mutuwan wulakanci. Allah sai da aka ce sai da ya mutu aka kasa binne shi. ‘'Ya'yansa na cikinsa sun kasa binne shi. Haka suka bar shi ya wulaƙanta, gawan shi sai da ta fara riɓewa cikin gari. Sai da wari, sai da mutane suka zo suka musu wala, suka ce ga babanku ya mutu amma ba ku ya ku je ku binne shi. Sai suka ɗauke shi suka kai shi bayan gari, suka je suka jefa can, suka sa duwatsu suka sa ɗora a kansa. Can suka bar shi can, gawar shi ma sai da ta wulaƙanta. To ba annabi ma, maganan annabi kamar raddi kana wulaƙanta, bare shi annabin ka nuna shi da yatsa. Shi yasa Allah bai bi wata wata bai saukar da aya saboda ya ba da misali, example a kansa, in wani ma zai gwada ya gwada. Haka ya wulaƙanta. Kuma fa bayan wannan tabballaka da ya faɗa, ‘'ya'yansa guda uku, Mut'ab da Utaib, suka zo, ɗaya na auren ɗaya daga cikin yarinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya je ce wai ta sake, ya ce ma ɗansa wai ya sake ta, ni yanzu mun raba jaha da Muhammadu, sake ta. Ya sake ta, ya kace ka zaɓa duk macen da kake so a garin nan, za mu musanya maka ita da wannan yarinya na Muhammadu, da aka ka sake ta. Ya sake ta.